Ana maulidin da aka saba yi duk shekara. Wani abin ban mamaki, yan uwa, game da harkar wannan bawan Allah, wanda a wani lokaci can mun yi magana cewar ana samun masu da'awar cewa su 'yan hakika ne, suna ɓatanci ga manzon Allah duk watan Rajab idan ya zo. To amma bana da yake yana kulle boss ɗin, ka ji shiru. Shi sa nake gaya mana shi ne yake koyawa tun daga lokacin da aka yi na Abul Inyas. Ai Shehu Ibrahim da yake magana akan yan hakika masu keta shari'a, ai yana magana akan keta shari'a ne sabo, amma ba za yin annabi wallahi ba san wannan ba a cikin dariƙar Tijaniya kwata kwata. Abin da ake magana irtikabul muharramat, kuma an yi bayanin su. Auren mace, ko kuma mutum ya ce yana auren mace da idda tare da ita, da sauran cin haramun da kutsawa cikin al'amura, amma ba a san kai mutuncin manzon Allah ba, ba ta zuwa wannan gurin ba. Dan Tamori shi ya koya wannan abin. Yau gashi alhamdulillah da yake yana kulle, shiru kake ji. Gashi watan Rajab har an kai 27, ana ji ko an kusa fita lami lafiya, ba a ji wani ɗan hakika da ya wata magana ba. Eh, ran Asabar za a yi taro a Sokoto. Eh mana, a shirin gama basun yana kulle, yana kulle. Saboda haka mu kare wa Allah godiya, kuma mu jajirce da ma wajen neman ilimi. Kullum na maimaita mana, ko da zan na bayani a cikin shafin Sarki Zaki ko cewar Shehu Maulana Shehu Ibrahim ya littafi Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, amma mun zauna ba ma ilimin, mun ƙi yin ilimi. Ba wani ɗan ɗariƙa ɗan faira baya ilimi, ƙarya yake wallahi, ba ɗan faira bane. Duk mutumin da yake da'awar faira amma ba ilimi, ba makaranta, to wallahi ƙarya yake, bai biyo ta farkin shehu ba kwata kwata wallahi. Idan kana son ka zama ɗan faira, to Shehu Atiku ɗan faira ne, Shehu Man Tijan ɗan faira ne, an gane ko? Shehu Man Kafin ga ɗan faira ne. Duk waɗannan shehunan namu duk ɗan faira ne, amma ya suka yi? Ka je gidansu za ga kullun cikin karatu ake, kullun cikin bada ilimi yake. To wace faira kake kai ta iskanci da kana zaune a gida ba ilimi, ba zuwa makaranta? Ba faira kake yi ba, shegantaka kake kawai. Eh, ta moranci ne kawai. Eh, Allah ka bar magani. Eh, Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah abubuwan da makaranta dai Allah ya haɗa mu a cikin ladan wannan, mai kuskure kuma Allah ya yafe mana. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan baba Allah ya bashi lafiya.